Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Take cewa wato abin da yake faruwa a da lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallama shine anna rajulan kanat lahu yatima, wani mutum da marainiya a ƙarƙashin sa. Fa nakahaha, sai ya aure ta, wa kana laha azkun, tana da gona ta dabinai mai yawa, wa kana yumsikuha alaihi, sai ya kasance ba wai dan yana son ta ba ne ya aure ta, sai dan saboda gonar dabinanta. Walam yakul laha min nafsihi shay'un, kwata kwata ba tunanin kaunarta ko santa a cikin zuciya, amma sai ya aure ta saboda gonar dabinan, dan idan ta mutu ya gaji gonar dabinai. Wato aure da manufar cin gado kenan. Fa nazalat fihi, sai wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. A wata ruwayar daban daga dai ummuna Aisha din, ita ma cikin Sahihul Bukhari, Urwa ibn Zubair ne ya tambayi ummuna Aisha dangane da ma'anar wannan aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, menene ma'anar wannan aya? Sai ummuna Aisha ta ce, yabna ukhti, hadhihi al-yatimatu takunu fi Hijr waliha, mareniya ce za ta samu kanta ƙarƙashin kulawar wakilinta mai jibintar lamarinta, tushrikuhu fi malihi, tana da dukiya mai yawa, sai ta danka dukiyar a hannunsa, wa yu'jibuhu maluha wa jamaluha, sai ya ga dukiyar tana da yawa, sannan kuma ya ga yarinyar kyakkyawa ce, sannan kuma ba ta cikin irin matan da aka haramta masa ya aure ta. Fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bi ghairi an yuqsita fi sadaqiha, da haka sai ya so ya aure ta ba tare da yayi mata adalci ba wajen sadakinta. Fa yutiha misla ma yutiha ghairu, a madadin ya bata irin abin da inda wani ne zai bayar, sai ya bayar da kasan haka. Ma'ana matsayinta na ilimi da sanin ya kamata da kyawun halitta da wayewa ya kai a ce misali sadakinta 30,000 ne ko sadakinta 50,000 ne. Da ya tashi, tun da shi dama shine wakilinta, shi ne yake da damar bayan shawararta ya tantance sadakinta, to sai ya nemi ya aure ta bisa ga sadakin 15,000 ko 20,000. Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin rashin adalcin shine me yasa bai ba ta sadakin da inda wani ne haka zai bayar ba. Inda wani ne ya zo aure za a ce a sai ka bayar da sadakin 50,000, kila ma a ce 100,000. Ina fata an fahimta. Amma shi sai bayar da sadaki ƙasar haka. To irin wannan su ne aka haramta musu yin irin wannan auren. Fanuhu an yanki huhunna, sai aka hana su aure su, illa an yuqsitu lahunna, sai fa in za su yi wa matan adalci, wa yablughu lahunna a'la sunnatihinna fi sadaq, su kai makwarar abin da ya kamata a baiwa wannan yarinyar na sadaki in an lura da iliminta da sanin ya kamata ɗinta da sauran abubuwa da ake lura da su. Fa umiru an yanki huma taba lahum min nisa, aka ce in dai aure zaka yi ba za ka cika mata sadakinta ba, yalai ta je ka auro wata a wani gidan inda zaka je can kai ne da wani alwali, amma a nan gurin kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. Kaga da wuya kai adalci in baka na tsoron Allah ba. Don ya halatta din idan yarinya tana ƙarƙashin ka, kai ne wakilinta, ya kasance kuma in kana son ta ya halatta ka aure ta, ka zanto kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. Jama'a kawai za ka kira wasu zama shaida. Ina fata an fahimta. Wannan ko zai iya faruwa kamar a ce ga wata mace da babanka da babanta wa da kani, kaga akwai aure a tsakaninku, iyayenta sun rasu, kai ne cikin danginta mafi kusanci, sai ka ɗauki rikonta, da ta girma kuma kai kana son ta, ba wanda zai ce maka haramun ne ka aure ta, sai dai mata za su yi maka surutu, sai ya mun reni yarinya a gidanmu, mi mata kaza, mi mata kaza, yanzu ka kawo ta kishiyar mu. Wannan kai idan ka iya rigima kawai sai ka murtuke kaman ba ai komai ba, ka yi mursisi a tafiya haka, ko ba haka ba, dan dai baka yi haramun bai da kai haka. Su dai kan mata za su ce baka kyauta ba, amma babu wata aya ko hadisi da ya ce maka baka kyauta ba. Aya za ta ce baka kyauta ba ne yayin da in ka tashi ba da sadaki sai baka bata abin da ya kamata a bata ba, to nan ne baka kyauta ba. Amma in zaka bata abin da ya kamata ya halatta. Ina fata an fahimta. Sai ka tara jama'a ka ce ya jama'a, wancan da nake wa wakilci ita nake baku labarin na aurarwa kaina kuma na karɓa bisa ga sadaki kaza. Jama'a su ce mun shaida. Ba wani mai fiqh da ya sai ce auren ka bai ba, auren ka yayi a fiqhance, a qur'anance, a hadisance. Babu wani wanda zai ce maka wannan auren bai ba, tunda dai gashi kai ne wakilinta, baka da wakili sama da ita. Sai kawai in ka ga dama ka dan karanta ka ce bari in baiwa ne alwalancinta, ni kuma ya zanto na karɓa, amma ba wai ce aka dole ba ne kai haka. Ma'ana dai an hana su aure su ne kadai in ba za su ba su cikakken sadakin su ba. Qala Urwatu, Urwa ibn Zubair ya ce, qalat Aishatu, Aisha tace, wa innan nasa istaftaw Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da hadhihi al-aya.
Bayan wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ko mutane suka je suna yi wa annabi fatawa akan abin da aya ta yi magana akai. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaikum fil kitabi. Abin da suke tambayar ka Allah na ba da fatawa, kuma abin da ake karanta muku ma cikin littafi tuni ya ba da fatawa akai. Waɗansu kuma ne ba su fahimta ba, amma ayar ta yi bayani. Wa qaulillahi ta'ala fi ayatin ukhra, Allah ya ƙara faɗa wa targhabuna an tankihuhunna, ma'ana kuna son ku auri matan da suke ƙarƙashin ku, ku ne wakilansu, amma ba ku son ku ba da cikakken sadakin da ya kamata a ba su, wannan bai kamata ba. Ragbata ahadikum an yatimatin hina takunu qalilatul mali wal jamal, zuwa dai ƙarshen riwaya. A taƙaice dai kun ji sanadiyar saukar ayar. Ubangiji ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba dangane da abin da ya shafi marayu, kaga a nan marayu na mata, marayu na 'yan mata da ke ƙarƙashin ku, kuna jin tsoron ba za ku iya musu adalci ba in ku ne za ku aure su da kanku ko kuma za ka aura wa ɗanka. Kaga a nan gurin duk za ka iya sa sadaki ya zama kaɗan tun da kai za ka biya sadakin ɗanka. In kun san ba za ku yi adalcin ba, to ku bar su, kar ku aure su. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku je ku auro abin da ya daɗaɗa a gare ku na adadi minan nisa'i na mata, masna ko dai biyu biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba'a ko kuma wato ainihin hurhudu. Lafazin masna yana nufin isnataini isnataini, ya lafazin sulasa yana nufin salasan salasan, lafazin arba'a yana nufin arba'an arba'an. A madadin maimaita kalmar so biyu sai aka yi mata gini a cikin wani kayan awo na kalmomi a larabci wanda shi kaɗai ɗin yana nufin biyun. Ma'ana masna yana nufin isnataini isnataini. A madadin ka yi amfani da kalmar isnataini isnataini sai ka ce masna kawai. Kamar yadda sulasa yana nufin salasan salasan, kamar yadda ruba'a yake nufin arba'an arba'an. Ina fata an fahimta. Da haka ma sai ya zanto mabani lil adl, dan saboda ka bankara kalmar ne ka ɗora ta akan wani sikeli da ba a saba ji ba. Waɗansu malaman larabci suka ce wannan ɗin ya halatta ne kaɗai daga sulasa zuwa ruba'a. Ba taɓa jin Laraba ba sun ce humasa, sudasa, suba'a, sumana, tusa'a, ushara, ba taɓa jin sun faɗi haka ba. Waɗansu kuma suka ce a su a kamus ɗinsu akwai. Bukhari dai ya ruwaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko wani cikin tabi'ai, na manta ko wane ne, wanda ya ce larabawan da muka saba da su sukan ce sulasa, sukan ce ruba'a, amma sama da ruba'a ba a ji ba. Amma waɗansu a cikin waɗansu kamus ɗin za ku ga har akwai har zuwa ga ushara, wato goma goma. Abin nufi in za ka cewa mutane ku raba kaza ko biyar biyar ko shida shida ko bakwai bakwai, har ya halatta ka ce goma goma. Ba ina nufin wajen auren ba ne goma goma, ma'ana kalmar yadda ake mata tasrifi a cikin harshen larabci, ko ba haka ba? Dan kar wani zai ya saci kalmar goma goma a cikin rugumutsin kalmomin da na faɗa, ya ce to malam ya ce ai aure goma goma, ni ban ce ba. Ubangiji ta ce Allah, Ubangiji ta Allah ce masna wa sulasa wa ruba'a, biyu uku uku hurhudu. Ma'ana ka auri biyu, ya auri biyu, ya auri biyu, ka auri uku, ya auri uku, ya auri uku, ka auri huɗu, ya auri huɗu, ya auri huɗu. Ba kuma kamar yadda waɗansu suke kawo kalmar ba ne ba su ce wai abin da ake nufi ka auri biyu, kuma wata rana sai ka karo uku, kuma wata rana sai ka karo huɗu, nawa kenan? Kaga mata tara kenan. Akwai waɗansu wanda suke kafa hujja da wannan aya dan son zuciya su ce ya halatta mutum ya auri mata tara, dan sun ce haɗawa ne akai. To a nan gurin abin da ake nunawa biyu, ma'ana kowane ɗayan ku ya auri biyu, ko kuma kowane ɗayan ku uku uku, ko kuma kowane ɗayan ku hurhudu, abin da ake nufi kenan. Amma ba ana nufin biyu ka haɗa da uku ka haɗa da huɗu su zama tara ba, haka ayar take nufi ba. Da haka ne ma ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa wawun ɗin da ke cikin masana wa sulasa wa ruba'a daidai take da au, masna au sulasa au ruba'a, domin da au da wawun dukkaninsu suna cikin hurufi na atafi, haruffa na atafi, wani na wakiltar wani a cikinsu a cikin Alkur'ani. Akan kawo au ana nufin wa, fala tuti minhum asiman au kafura, ana nufin asiman wa kafura. Thumma qasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, ay fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. An gane ko? Fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra, ana nufin wa ashadda zikra, amma sai a kawo au. Nalal khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari, ma'ana nalal khilafata Wa kanat lahu qadaran, amma sai aka ce au kanat lahu qadaran, ma'ana au na zuwa wurin wawun, wawun na zuwa wurin au. Masna wa thulatha wa ruba. Ya tabbata cikin hadisi Ghailan, ɗaya daga cikin abin nan wani ba maguje da ya musulunta, Ghailan bin Salima, ya mutu yana da wato ya musulunta kai yana da mata 10 a ƙarƙashin sa. Sai manzon Allah ce khuz minhunna arba'an, zaɓi huɗu, sauran kuma ka ƙyale su. Ma'ana wannan ya nuna ba a wuce adadi huɗu wajen yin aure. Mata 10 gare shi da ya musulunta, manzon Allah ce to ai ba zai yi ka zauna da mata 10 ba, zaɓi huɗu ka ƙyale sauran. Sai ya zaɓi guda huɗu ya ƙyale sauran. An fahimta ko? Amma manzon Allah khususiyarsa ce ya zauna da mata tara lokaci guda. Wannan ya keɓance shi ne shi kaɗai, inda ya so ya ƙara ma zai ƙara. Ina fata an fahimta. Kamar yadda ya keɓance shi ne shi kaɗai, in ya ga dama ya raba kwana, in ya ga dama ya ƙi raban kwana. Turji man tasha min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Amma mu ko dole sai mun yi raban kwana bisa ga adalci. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai ya yi raban kwana bisa ga adalci. Ubangiji ta'ala ce masna wa sulasa wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba, fa wahidatan, sai ku takaita akan mace ɗaya. Duk wanda yake ganin in ya auri mata biyu ba zai iya yin adalci ba, mafi kyau ya takaita akan mace ɗaya. Shine fawahidatan aw ma malakat aymanukum, ko kuma kar ka yi auren ka samu kuyanga, amma kuyanga irin wanda musulunci ya shar'anta, wanda ake samu ta hanyar da musulunci ya tsara. Sai Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, riƙe mace ɗaya tal ko riƙe kuyanga kaɗai, adana shi yafi kusantar da ku Allah ta'ulu, yadda ba za ku karkata ba zuwa ga wata. Mai mace ɗaya kaga shi babu zalunci a cikin zaman su, tunda ba wani rabon kwana da ake kullum, ita ce kuma shi ma shi ne. Za a yi ta zama a haka shekara 15, shekara 20. Wannan in ya san ba zai iya adalci ba, haka aka yi masa uquba ya tsaya. Wato sai wannan ya nuna ashe yin aure sama da ɗaya ba a yin sa sai in mutum ya tabbatar zai adalci. Wanda duk ya san bai adalci ba, bai halatta ya kara ba, sai dai ya takaita akan ɗaya. Irin tun ladan noma wanda kai ma ba kai kaiwa kanka ba, je kai an ce kawai za a je ɗaurin aure, a je a ɗauro maka, to sai ka haƙura da ita, ita zama a haka. Ka san ko irin wannan zaɓe na shekara 20 baya ai ya sha bamban da zaɓen ka yanzu in kai zaka zaɓa. Yawanci auren bara maka ai zaɓa mutum aka yi, ba shi ya zaɓa da kansa ba. To sai dai ka zauna da ita akan haka babu yadda ka iya. Amma in ka yadda za ka yi adalci, to adalci cikin al'amura guda huɗu ne. Adalci wajen rabon kwana, adadin kwanan da kai a ɗakin wacce shi za ka yi a waccan. Kila kwana biyu biyu, kila kwana ɗai ɗai, kila kwana uku uku, ko kwana 15 biyar. Zan yi rabin wata a nan, in je in yi rabin wata a can. Yadda kuka yi ittifaki kai da su ya halatta. In ma suka ce a'a mu ba mu yadda ba, kamata ya a raba awanni. Duk awannin rana kana ɗakin wance, duk awannin dare kana ɗaki na, ya halatta. In suka ce a'a ba haka za a yi ba, ai da rana baka nan kana kasuwa, kowace ba za ta same ka ba. Amma lokacin da ka zo da daddare, ƙarfe 6 na yamma zuwa 12 na dare kana ɗakin amarya, ƙarfe 12 na dare zuwa 6 na safe kana ɗakin amarya ko na uwar gida, shikenan ya halatta in suka yadda da wannan. Ba iyakance ba cewa dole sai kwana biyu biyu, dole sai uku uku. Abinda ake so raba daidai. Shin awanni ne, kwanaki ne, darare ne, watanni ne, makonni ne, raba daidai ba bambanci. Waɗansu kuma suna ganin idan mace tana jego ba a raba kwana da ita. Wa ce za a raba kwana da ita ko tana jego? Sai dai in ita ce ta yi ihsani, ta ce je ka tun da aikin tun da ni ba zan iya komai ba, shikenan. Wannan ita ce ta yi maka sadaka, ita ce ta ga dama ta yi maka ihsani, sai ka yi mata fatan Allah ba ta lada. Amma in ba haka ba dole ka zauna, kai ma ka ji kauri na jego, kai ma ka ji kukan jariri, yaro ya taimaka in ya a kunnen ka ba yadda ka iya. Dole ka tsaya ka taya ta haka. Ba za ka ce ɓoye tana jego ba za a raba kwana ba. Waye ce dan tana jego ba a raba kwana? Sai dai kawai ita aka ce ta ji tausayin ka in kai mai sha'awa ne, ita kuma tana cikin jinin jego, ya za a yi? Kaga dole ka tafi can gurin ai, babu yadda ta iya. A nan gurin sai a lallashe ta, ki yi haƙuri in je can ɗakin tunda ke kina cikin jinin jego. Ta ce ita ba za ta yadda ba, ki yi haƙuri ba zan yadda ba, to fa sai na tafi ko da tsiya. Ya kike so in yi, in je in faɗa cikin zina? Ai ba zina zan je ba. To amma dai so ake ka lallashe ta. Waɗansu malaman ma suka ce ya halatta ta sayar ma da kwanan. To amma waɗansu matan in sun san za su sayar da kwanan, kaga ai kwanan zai tsada da yawa. A gaskiya su yi ihsani ya fi lada sama da su sayar. Su yi kyauta da kwanan ko sadaka da kwanan ya fi lada sama da su sayar. Shi zai fi jawo musu kusanci zuwa ga Ubangiji ta'ala. Wannan adalci wajen kwana kenan. Sai adalci wajen tufafi. Quality din tufafin da kai wa wanci shi za ka yi wa wanci.
Ba shi halatta wancan ka sai mata atamfa yar Holland ko yar Ingila, waccan ka sai mata Nigerian wax ko Cote d'Ivoire. A nan gurin da aka ce adalci wajen tufafi, abinda ake nufi darajar tufafin ya zanto ɗaya ce, na wance bai fi na wance ba. Adadin tufafin ya zanto ɗaya ne, na wance bai fi na wance ba. Quality ɗin ya zanto ɗaya ne, na wance bai fi wance ba. Amma ba lalle ba ne yawan su ya zama ɗaya. Ta iya yiwa za ka sai musu shadda, wance tana da girman jiki, in za a yi mata riga da zani da gyale a cikin shadda ana bukatan yadi 8 ko yadi 9. Wance kuma ba ta da girman jiki, yadi 6 ya ishe ta ko 5. Adalcin shine waccan ka bata 8 ɗinta, wannan ka bata 5 ɗinta. Ina fata an fahimta. Sannan baya cikin adalci ka ce wai dole sai kayan ya zama kala ɗaya, ya zanto matanka sun zama kamar uniform, mata 4 a tamfa duk iri ɗaya, mata 3 duk a tamfa iri ɗaya. Kowace ka zaɓe ta wace irin kala kike so. Wannan ta ce ni ina son green, wannan ta ce ni ina son ash color, wannan ta ce ina son blue, wannan ta ce yo ai kama ya fi ado a ga kala daban-daban a gidanka. Amma idan kala iri ɗaya ce, dan me zaka burge, ina cinyewar, ina burgewar? Amma kaloli daban-daban kai ma ya fi burgewa. Sai ka zaɓi ko ke wace kala yake so kaza, sai ka rubuta ke fa kaza. Amma dai a tamfar dukkan ta ita ce yar Holland ce ko duk yar Ingilishi ce ko duk shadda ce yar kaza, amma dai kala ɗin daban-daban. In su suka ce kala ɗayan suke so haka shikenan. Amma dai ba kai ne zaka yi dictating cewa dole sai ka sai kala ɗaya ba, kai gidanka iri ɗaya kaya ake sawa. Wannan al'ada ce, ba daidai ba ne ka ce zaka yi musu haka. To kaga dole kai adalci wajen abin da ya shafi a tufafi, sannan kai adalci wajen abin da ya shafi abinci. Abin da zaka ciyar da waccan shi zaka ciyar da waccan. Akwai malamai da ke cewa kowace wai za a ciyar da ita da abincin gidansu. Abin nufi in wannan yar talakawa ce matarka, zaka ciyar da ita masara da sauran abubuwan da ake ci a gidan masu ƙaramin ƙarfi. Wacce idan masu kuɗi ne gidansu ko sarauta ne, zaka ciyar da ita abinci wanda ake ci a gidan babban gida, irin su kuskus da wane ne da wane ne, ababai dai na wannan ba gaskiya ba ne ba. Abin da yake daidai shine kai karfinka ake kallo kai mai ciyarwar, ba ƙarfin gidansu ba. Kaddara ka auro yar gidan masu kuɗi, kai kuma baka da kuɗi, samun ka bai kai abincin da ake yi a gidansu ba, to a ina zaka je ka samo cikon? Kaddara ka auro yar gidan talakawa, kai mai wadata ne, sai ka mayar da abincin gidanka ya koma ƙasa da ƙarfinka don ya dace da gidansu? Kaga ai ya ci karo da hankali, ya ci karo da shari'a. Abinda Allah ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati, mai yalwa ya ciyar daga faɗin yalwarsa, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah, wanda aka takaita dukiyarsa ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Ashe kai mai ciyarwar ake kallo ba gidansu ba. To kaga sai ka daidaita su wajen abinci, sannan ka daidaita su wajen ɗakin kwana. Ana nufin wani ɗaki biyu da falo, wancan ma ɗaki biyu da falo, wancan ɗaki subcontent daban ɗakin sa da kicin ɗinta, wancan ma haka. Ba daidai ba ne wannan kai mata ɗaki biyu, wancan kai mata ɗaki ɗaya. Ba daidai ba ne wannan katon ɗaki wadatacce da ban ɗakin sa a ciki, wancan kuma ka haɗa ta ban ɗakin ta da sauran na ya ayyuhan nasu a cikin gida. Kowace sai ka mata daidai wa daida, sai ita ce ta karɓa a haka tace ta yadda. To wannan shine hakikanin adalcin da sai ya samu sannan ka ya aure sama da ɗaya. Duk mutumin da ba zai iya yin wannan ba, ba shi halatta ya aure sama da ɗaya. Dan Allah ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan ba za ku iya adalci ba ku takaita akan ɗaya. To kaga a nan gurin amfanin sa shine kada mata su ɗauka cewa adadin magana ma sai an raba, adadin dariya ma sai an raba, adadin murmushi ma sai an raba. Wannan ba daidai ba ne ba. Wa a ce yadda na yi wa wancan dariya haka ke ma zan miki dariya, ma'ana abin dariya ya faru a can ɗakin na yi, ke kuma ɗakin ki kawai na shigowa ba ai kuma ba sai na fashe da dariya, ya sai ki ce mahaukaci ne ni ma ko na sha ƙwaya. Wannan ba a raba adadin dariya, wannan kamawa take yi. Adadin hira ba a rabawa, kamawa take yi. Hatta adadin saduwa a cikin dare guda ɗaya, ke dai daren ne naki, amma kila wance tana da buƙatar har sai mijinta ya kusance ta sau biyu ko sau uku, wance kuma sau ɗaya shikenan. Ba a cewa tunda mutum ya yi sau biyu a can nan sai ya yi sau biyu ko uku a can uku a can gurin. Ya danganci sha'awa da kuma kowane ɗaki me ake da shi na jan hankalinsa da zai je yana da sha'awa. Wani ɗakin sun iya jan hankali, wani ɗakin ba su iya jan hankali ba, wani ɗakin ta iya kwalliya, wata mai ɗakin ba ta iya kwalliya ba, ba ta iya ado ba. Wani ɗakin idan ka shiga komai a gyare, komai an ajiye shi inda ya dace. Wani ɗakin sai ka ga warin takalmi akan gado, aba, ko wani guntun biredi akan gadonka da zaka yi barci. To kaga a nan gurin ya to kaga abubuwa na jan hankali kowane ɗaki akwai dabara da Allah ya ba su. Ke dai kin samu kwana na baki, amma ke ce zaki gamsar da ni yaya zan yi. Wannan ke ce za a barki da ƙwarewarki da iya riƙe ɗa namiji. Akwai da ta iya riƙe ɗa namiji, ta riƙe mijinta yadda ka san yaro ɗan yayi, ta sarrafa shi yadda take so.
Akwai ko mai girman kai, kasan cikin mata akwai saraki, ita ba sarakiya ce, ba za ta matso kusa ba sai ka matsa kusa, ba za ta taba ka ba sai kai ka taba ta, kana taba ta din ma tana dan ture hannunka, kuma akan abin da tana da sha'awa tana da buƙata, amma ita kawai gimbiya ce. To kaga ai abubuwan daban-daban suke. Ubangiji ta'ala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, in ba za ku iya yin adalci ba sai ku takaita akan mace ɗaya ko kuma ku yanga da daman ku ta mallaka. Zalika adana alla ta'ulu, hakan shine yafi sa ba za ku karkace ba, ba za ku yi zalunci.